Ɗauko mafarin shirin ne da batun ciwon zuciya, wanda ƙwararru a fannin likitanci ke fargabar cewar dole kowa ya shiga taitayinsa, domin wannan mugun ciwo da ke haddasa mutuwar farar ɗaya yana nan yana mamaya kuma bai ɗauke kowa ba a cikin al'umma. A makon nan ne jihar Kano baki ɗaya ta yi babban rashin wani ƙwararren likitan binciken cutuka na asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, kana kuma malami a jami'ar Bayero ta Kano, wato Dr. Mansur Yahuza, wanda ya gama aiki lami lafiya a wannan rana ya tuka motar sai isa gida, amma kafin fitowa daga motar ya shigo wani hali cikin ƙanƙanin lokaci kuma ya ce gagarin kunan. Mutuwar Dr. Mansur guda ce daga mace-mace na fuji'a da ake samu na likitoci da sauran jama'a. Kuma a nan dole mu taru mu kuma jinjina wa likitocinmu da suka dage suna aiki a cikin wannan ƙasa tamu da ke cikin garari na ɓerayen annoba da suka hana tattalin arzikin ƙasar sakat. Da yawan likitoci irin Dr. Mansur dai suna da damar fita ƙasashen waje domin samun gwaggwaban albashi da mafi ingancin rayuwa, amma suka zaɓi su zauna a nan ci gaba da aikinsu na jin ƙai, duk kuwa da yadda suke ganin takwarorinsu na fita suna samun arziki. To amma abin takaici shine hatta kayan aikin ma da za a yi amfani wajen ceto rayuwarsu kansu likitocin ma abin fa ya gagara, balle kuma a zo kan miyamu bayi. Domin duk da cewar mutum baya tsallake ajalinsa, amma ƙarancin kayan aikin ceto wanda ya kamu da ciwon zuciya ya taimaka wajen mutuwar wannan jarumi Jangwarzo, jajirtaccen likita mai tausayi da tallafi ga marasa lafiya. Kaga kenan su da kansu likitoci ba su tsira daga lalacewar harkokin lafiya a ƙasar nan ba. Muna roƙon Allah ya ji kan wannan bawa nasa, ya baiwa iyalansa haƙurin jure wannan babban rashi da suka yi babu zato babu tsammani, ya kuma sa aljanna ce masa da mu baki ɗaya. Hakika duniya ba za ta taɓa mancewa da shahadarsa ba, musamman ma ganinsa cikin jajirtattun likitoci ƙwararru 'yan albarka da suka zaɓi tsayawa a gida don ci gaba da taimakawa al'umma, duk kuwa da ƙarancin kulawa da albashi da kuma sauran ƙalubale da ake fuskanta. Farfesa Abdulrahman Abba Sheshe jajirtaccen likita ne shugaba abin koyi, shine ma shugaban asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano. Ya bayyana Dr. Mansur a matsayin tsayayyen mutum kuma ƙwararren likita wanda ya ce sun yi shekaru da dama bai taɓa ganin abokin faɗansa ba. Don haka ya jajanta rashinsa tare da addu'ar Allah ya baiwa iyalansa da ilahirin ma'aikatan asibitin AKTH haƙurin jure wannan babban rashi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahu akbar. Allah mai girma. Lallai mun yi babban rashi, ba ƙaramin rashi muka yi ba. Wallahi Dr. Yahuza Mansur Yahuza mutumin kirki ne. Shi ne yanzu just recently ya gama head of department ɗinsa, aka naɗa Dr. Yusuf. Ni mun yi aiki da shi closely zuwa wannan lokacin, kuma na san shi yau sama da shekara 20. Mutum ne mutumin kirki, mutumin arziki. In all these years ban taɓa jin Yahuza wani ya kawo min complain a kansa ba, ko ku yi musu da shi kaca kaca kaca, wallahi ban taɓa ji ba. Allah ya ji ƙanshi, Allah ya sada shi da ma'aiki. ‘Yan uwansu da iyalinsu Allah ya ba su haƙuri. Jama'an mu duk na Aminu Kano Teaching Hospital Allah ya ba su haƙuri. Allah ya ba su haƙuri. Allah ya yafe masa. Allah ya yafe masa.
Har ila yau Farfesa Abba Sheshe ya kuma ja hankali kan wannan mugun ciwo na bugun zuciya da ke saurin kisa cikin gaggawa. Yana mai neman ɗaukin masu hannu da shuni da gwamnatoci wajen a kawo ɗaukin kayan aikin ceto masu wannan ciwo.
Wannan ciwo na zuciya shine yake damun mutane ko'ina, kuma mu a ɓangaren muna ta ƙoƙari mu ga an yi wasu abubuwa, don ana cewa prevention is better than cure. Wasu abubuwan har yanzu ba su da kayan aikin da za a yi amfani da su in dai mutum ya samu heart attack, dole sai dai ya tafi wani waje. Mai yiwuwa abin da za mu yi kawai in mutum ya zo da wuri shine a yi making diagnosis, a ɗan ba shi magunguna. A mafi yawan shi abin da ya danganci zuciya sai an yi aiki. Hanyar jini ce take toshewa. In ba a buɗe wannan hanyar jini ba to shi kenan. Mun nemi taimako da gurare daban-daban, kuma muna fatan in sha Allah za mu samu waɗannan kayan aiki wanda za a rinƙa amfani da su. Amma da muhimmanci mutane su kare kansu. Regular medical check-up yana da muhimmanci ba kaɗan ba. So don an gano abin da wuri za a iya yin wani abu a kai, ko kuma at least mutum ya san yana da abu kaza, don haka zai nemi magani a kan shi. Wannan yana da muhimmanci. A asibitin Malam Aminu Kano muna ƙoƙari in sha Allahu kafin ƙarshen shekarar nan za mu samu wannan kayayyakin aiki kamar yadda aka buɗe a wannan santa tamu ta Sanatu Barau Jibrin. Muna fatan in sha Allahu za a samu kayan aikin da za a iya amfani da su in an samu irin wannan abubuwa.
Farfesa Abdulrahman Abba Sheshe kenan, shugaban asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano.